ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum. Masu bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu ta auratayya, inda muke bayani akan shawarwari da kuma nasihohi da faɗakarwa da jan hankali a cikin kimiyya da fasaha ta zamantakewa aure, domin samun aure mai inganci da kuma warware matsalolin da ake fama da su a ciki, wanda ba ƙarewa za su yi ba, sai dai a iya zama da su. Yau a cikin shirin namu za mu kawo shawarwari guda 17 ga ma'aurata. Wannan shawarwari guda 17 za su taimaka wa mata da maza domin ƙara fahimta aure da kimiyyarsa da kuma yadda za a zauna lafiya tare da matsala, ana da matsala kuma a zauna a haka, don babu inda ba matsala, sai dai ta wani gurin ta zama ta bambanta da ta wani gurin a kala ko a muni ko a girma ko a yawa ko a makamantansu. Ba za ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba. Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna kada a je a samu matsala. A mutuwar aure a halin yanzu ya zama ruwan dare a tsakanin Hausawa fiye da kowane ƙabila a duniya, kamar yadda wasu masana suke cewa. Amma akwai nazari akan haka saboda rashin samun tabbataccen bincike da za a dogara da shi. Amma babu shakka a kowace ranar Allah sai ɗaruruwan ma'aurata su rabu da juna saboda rashin jituwa da kan shiga tsakani tare da samun matsalolin zama a tsakaninsu. To me jawo haka? Shin ba rashin bin ƙa'idodin zaman aure ne ya haddasa haka ba, ko haka kawai abin yake faruwa? To ga wasu ƙarin shawarwari guda 17 ga ma'aurata, musamman mata, domin gano bakin zaren da za a bi domin a ƙara inganta zamantakewa. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Ki riƙe matsayinki a ko'ina kika samu kanki, ki tabbatar kin riƙe matsayinki na mata aure. Wasu mata in sun fita gidan biki ko gidan aure ko wani taro, suna da wuya su yi kama da matan aure. Wannan yana sa mazan banza suna bin su. An yi rashin sa'a mai kwaɗayi ce matar, su ruɗe ta har kaga ta aikata alfasha. Wannan kuma duk namijin da ya ga matarsa irin wannan hali, to kuma dole ne fa ya taka mata birki ko kuma ya rabu da ita. Sannan ku yi haɗin gwiwa. A matsayinki na matar aure akwai wasu ayyuka da suka kamata ki je ki yi tare da mijinki. Kar ki kuskura ki zauna kina kallo yana aiki ba tare da kin je kun yi tare ba. Kullum ki zama mai taimako a gare shi, shi ma zama mai taimako a gare ki. Idan namiji ya ga cewa ko ƙaƙa yake yin abu mace ta shiga, ko mace ta ga tana wani abin aikin gida namiji ya shiga, to wannan yakan sa tunda daɗewa za a yi ana tafiya. In kyau ne ana tafiya zai ƙare, in ƙuruciya ce ana tafiya za ta ƙare, in mulki ne ana tafiya zai ƙare. Abin da zai rage muku a ƙarshe kawai soyayya ku ta dan Allah. Amma duk wani abu da ku san an yi aure saboda shi ba dan Allah ba, wallahi ana tafiya abin zai ƙare. To kuma ya ƙare, to kuma gashi ba soyayya, dama ba soyayya Allah ba ce. To dole ne mutum ya dinga jin haushin matar, ko ta dinga jin haushin mijin, ko ya yi nadaman ma aurenta dai, ko ta yi nadama ita aurensa da ta yi. A yi wa juna kyakkyawan zato. A duk duniya babu mijin da za ki same shi ɗauke da duk halayen da kike so. Dole a samu wasu kina so, wasu kuma ba kya so. Haka ke ma zai samu wasu halaye tare da ke mai kyau, wasu halayen zai samu ba su da kyau. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ya farak mu'minin mu'minatan in kariha minha khuliqan radiya minha bi akhar. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kada mumini ya kyamaci ko ya ki yar uwarsa mumina. In akwai wani hali nata da baya so, to in ya duba a hankali kuma zai ga akwai wasu halin da yake so tare da ita. Saboda haka wannan shawara za ta taimaka wa ma'aurata idan wato suka fahimci cewa babu kamili, sai a wa juna uzuri akan abin da aka gani mai kyau, a kuma ba wa juna hanzari akan abin da aka gani wato mara kyau. Sannan a gina aure akan soyayya, kuma soyayyar ta zama don Allah. Ka a wa mutum dole ya auri mace, ka a wa mace dole ta auri namiji, domin auren dole ba shi da daɗi ga mace ko ga namiji. Ko kuma auren dole ga iyaye, ma'ana iyaye a yi musu dole su aure, sai kun shirya ku shigo da iyayenku. Sai ka ji mace ta bugo waya, akara makalla na kawo miji ina son sa, babana ya ce baya so.
To babanki baya so, ai akwai matsala. Ko babata ba ta so, ko kuma shi ce ina son wata zan aura, babana baya so ko babata ba ta so. To kamata ya a ce lokacin da mutum ya zo ya ce yana son ki, ki fara haɗa shi da iyayenki su fara daidaitawa. Haka kai ma lokacin da kake son mace ka fara sanar da iyayenka su sani, ba sai kun shaƙu kun yi doguwar soyayya ta shekara 7 ko ta shekara 4 kun gama tenuwa ku ta soyayya, sai kuma ku zo ku ce iyaye su shigo, su kuma iyaye ba su san duk da wancan abin da ake kullawa ba, sai su ji cewa su ba sa so, ko kuma kuna so, sai ku ɗauki iyayenku kuma da su abokan gaba. Wata ta bugo min waya ta ce akarama kalla na kawo miji ina so, babana ce baya so. Nace to me matsala, ke ma kike ce ba kya so. Akarama kalla ai mun shaƙu. Nace ai shaƙuwar banza ce, yadda kuka shaƙu da babanki ai bai kai shaƙuwarki da wannan saurayin ba. So ya kamata tun farko lokacin da yake neman aurenki ki gabatar da shi ga iyayenki su fara amince masa kafin ya fara neman aurenki. Kin ga ba za a samu matsala ba tunda da amincewarsu aka fara. Amma yadda kuka gama tambaɗewa ku can, sannan kuma ku shigo da iyaye a ƙarshe a matsayin masu ɗaurin aure, to su ma za su nuna muku cewa fa suna da tasu ƙimar kuma suna da nasu ta cewar, kuma dole sai da su za a yi aure, kuma an yi ba su aure ba zai yi albarka ba. Haka wannan soyayya tushe ce a cikin aure. Sannan mace ta zamo ko da yaushe tana amsa kiran miji. Duk sanda miji ke kira ki ki amsa, ba wasu ya da baki ba, ha ki lura. Mata akan ce musu ku lura da bakinsa, ku lura da hancinsa, ku lura da kunnensa, ku lura da idonsa. Waɗannan ƙofofi guda bakwai da kuke gani akan mutum suna da hatsari. Idan aka bar bakin mutum da yunwa, bai ci abinci mai daɗi ba, ko bai ci abinci ya ƙoshi ba, aka ba hancin mutum da wari, ba a turara shi da ƙamshi ba, aka bar kunnensa yana ganin abin da baya so, a kunnensa yana jin abin da baya so, idonsa yana ganin abin da baya so. Waɗannan abubuwan sun fi saurin kawo matsala. Dole ne ki kyautata ganinki ga idon mijinki, ya tabbata yana ganin abu mai kyau, kuma ki tabbata yana jin kalmomi masu daɗi a kunnensa, kuma yana shaƙar ƙamshi da hancinsa, kuma yana cin abinci mai daɗi da bakinsa. Waɗannan ƙofofi guda bakwai idan mace ta yi sakaci, wato nan da nan ƙyama da ƙiyayya za su barbaɗe mijinta saboda irin abin da yake ji daga jikinta na wari, da abin da yake gani a jikinta na ƙazanta, da abin da yake ji daga kunnensa wato na munanan kalmomi, da kuma abin da yake gani a bakinsa na rashin daɗin abinci. Sannan ki samu lokacinsa, ki tabbatar cewa lokacinki gaba ɗaya na mijinki ne. Aka ji ce ba ni da lokacinka. Kin cike lokacinki da aiki da kallo da gajiya, mijinki ya dawo baki da lokacinsa, zai fita baki da lokacinsa. To dole mace ko kina aiki ko kina siyasa ko kina aiki ko kina yin kasuwanci ko kina karatu, ki tabbatar cewa mijinki yana samun cikakken lokaci. In ba haka ba za ki je ki gama karatun kuma mijinki ya zama ba ma ya son karatun ba, saboda karatun ya cinye masa lokaci. Kuma karatun da ma ba kansa kike, ba shi kike ba, kanki kike ba, don ba karanta da yayansa kike ba, ke ma makaranta kike kai su ki ajiye su ki tafi wajen aikin ki. To kin ga dole a ƙarshe a samu matsala. So ki iya in kina aiki ko kina karatu ko kina kasuwanci, ki yi ƙoƙari cewa wannan lokacin naki bai zamo ya shiga lokacin kula da mijinki ba. In ko kin tabbatar aikin zaki zalla, to ki haƙura da auren, ko karatun zaki zalla, ko kasuwanci zaki zalla, ko kuma ki samu mijin da shi bai da damuwa, ko ma yaya aka kwashe shi sai a tafi da shi. Amma ba haka ba za ki gamu da matsala. Ki kasance mai jituwa da dangin mijinki da ƴan uwansa da maƙotansa, ya zama kowane mutum ya zamo makusancin mijinki ko makusancin gidanki, to yana jin daɗin zama da ke, ta yadda waɗannan za su zame miki kamar wani gungu ne naki, yadda ko da wani abu ya ta tsakaninki da mijinki za su sa baki su ga cewa ba a cutar da ke ba. Kuma ke na takwas, ki nemi shawara, duk abin da zaki ki dinga yin shawara, kuma shawara da ƙwararru, ba shawara ta social media ba. Mace ta je wai social media wai tana nema a bata shawara, kuma wacce ba ta da miji ba ta taɓa yin aure ba, ko ta yi auren ta fito, ya za ta kafa wai tana ba mata shawara? Shawara me zaki ba su ke da baki da miji? Ta yaya za a ji shawarar ki ke da kin kasa zama aure kin fita, kuma ki zo ki ce za ki tara mata ki ba su shawara? Ki je ki zauna a ɗakin mijinki tukunna, a ga kin yadda kin zauna da miji lafiya, duk wahala kin zauna kin yi haƙuri, to shi ne kika ba da shawara za a ɗauka. Tsohuwar da take daji ta zauna shekara 50 a ɗakin mijinta ta fi ki ƙwarewa ke da kika fita kika kasa zama da miji kuma kina cewa za ki ba da shawara. Sannan kada ki haɗa kanki da wata. Wasu mata abin da ke kashe musu aure, sai ta ce ai wance gidanta ana cin kaza, ita ba a cin kaza, ko ana mata ɗinki iri kaza, ko gidanta babba ne nata ƙarami. Wato dai Kullum kana son ka kashe kanka, ka jawo kanka musifa, ka rena ni'imar da Allah ya maka, to ka dinga auna kanka da wani. Allah ta'ala bai yi mu tsawon mu ɗaya ba, bai yi mu kyan mu ko munin mu ɗaya ba, bai yi mu kala ɗaya ba, ya yi mu wasu dogaye, wasu gajeru, wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu munana, wasu kyawawa, duka waɗannan da hikima, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Saboda haka kada wani ya rena wani, kada kuma wani ya taka ko ya aikata abin da bai kamata ba. Sannan mace, ki faɗi gaskiya, ki zama mai faɗar gaskiya, saboda aure tafiya ce doguwa. Idan kina wa mijinki ƙarya ko kai kana wa matarka ƙarya, to za a wayi gari ƙaryan nan wato ta ƙure, ko musamman a doguwar tafiya da ba rabuwa za a yi ba. To yau da gobe zai zama ko ka faɗi gaskiya ta ce haka da ya ce, wato ta riga ta saka a layin maƙaryata. Ko an ce kai ka faɗa ta ce to ku ƙyale shi dai mu gani. To ta riga ka mata ka mata ka mata ƙarya har ta gaji, ko kuma ta maka ƙarya ta maka ƙarya cewa hajiya ce ta faɗa, to hajiya al'amarin nata ne ta sha faɗa haka. To da haka wannan zai kawo miki matsala. Na 11, ki koyi sana'a, kake dogara da abin da kawai miji zai miƙa miki. Ya zama kina yin sana'a ko da ke kike yi ko kuma ta hanyar wani yana miki kasuwanci. Wannan zai taimaka. Iyayenmu na da za ga suna sana'o'i a gida, 'yan ƙananan sana'o'in na yasa ba sa takurawa iyayenmu da tambayar kuɗin makaranta, kuɗin fensiri, kuɗin kaza. Duk iyayenmu mata suke ba mu, da haka muka fi shakuwa ma da su. 'Yan ƙananan abubuwa ba sa ɗora maza, duk su suke da kansu. Kuma wannan yana gina gida. Amma kika ɗauka naki naki ne, nasa nasa ne, a ci nasa ki ci naki, to mutum zai fahimci wayo kike masa, sai ƙiyayya ko mugunta ta shiga tsakaninku. So da haka mutum ya saki jiki ya kashe wa iyalansa kuɗi. Ki saki jiki in kina da kuɗi ki kashe wa kanki da mijinki, ba matsala ba ne. Tun dama ko kin tara kuɗin ma mutuwa kika yi, mijinki za a ba da 'ya'yanki. Balle kuma da ranki ki kyautata mijinki da abin da kika mallaka. Kai kuma kaka zama mugu. Akwai mugun mijin da in ya ga matarsa da kuɗi sai ki fito da nasa, sai an cinye nata. Mugun miji kenan, mai hassada, baya sai ya ga matarsa cikin rufin asiri ko ya ganta da 'yan kuɗi sai ya ce da Allah ta ranta masa. In ta ranta ya cinye, ta magana ce ai da ke aka cinye. To ka na kuɗinta daban naka daban. In ba ita ce ta gani za ta kyautata maka ta baka ba, to baya halatta ka ranci kuɗinta ka cinye mata, ko kuma ka ƙi ba da kuɗin cefane don ka ganta da kuɗi a cinye nata. Wannan nan za mu tsaya, ta ce shawara ta 11, saura shawarwari guda wato shida a shirinmu na gaba insha Allah za mu ɗora a kai. Wassalamu alaikum.